Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya Haq Usman Tahir nake kawo muku a kowane mako. A wannan makon za mu tattauna ne akan baje koli, wato Funfairs. Domin tattauna wannan maudu'i ina tare da Ahmad Adam da kuma Amina Mustapha. Bakinmu, barkanku da zuwa.
Yau barka.
Yawwa, barka dai.
Kai Malam Ahmad Adam shahararren mai haɗa baje koli ne. Ka haɗa a Kano, Abuja, har ma kana da niyan ƙetarawa ka shiga Nijar Republic da su Ghana ka haɗa baje koli. To, tambaya ta na farko gare ka shine, me yasa ba ku da kamar ƙungiya wanda take regulating abubuwan da masu haɗa baje koli take yi? Yanzu kamar a nan Abuja, weekend ɗaya sai kaga za a yi baje koli 10 zuwa 11. Kana ganin kamar idan kuna da ƙungiya ba zai fi daidaituwa ba?
Magana na ƙungiya, ƙwarai da gaske magana ce wadda take da mahimmanci, wanda inda za a iya haɗa kai a zauna don a ga yadda za a iya samar da baje koli da yadda zai zamana cewa ya zamana an yi shi cikin tsari ba tare da an kawo shi hanyoyi da dama kowa yana shiga ciki ba ta ko ta yaya. Na farko dai shi baje koli ana yin shi ne don a ci riba. Wanda zai participating ya zamana cewa ya zo ya baje hajarsa don ya ci riba, don ya samu wani abu. Kuma sannan masu sana'o'i ake magana. Kuma baje koli in dai har zai zamana cewa mai sana'a yana yi yau da gobe, baje koli zai iya kasancewa ya yi shi lokacin da sana'arsa take daidai da lokacin da ya ga ya kamata ya fito ya baje koli, ba ko da yaushe ba. Sana'a tana kasancewa abu ne da ake yin ta kullum yau da gobe. To lokacin da aka tsayar aka a ce lallai to lokacin da ake buƙatar yin baje koli, to sana'a za ta iya cirewa ta ce to ga lokaci kaza ya kamata na baje koli, lokaci kaza, ba kullum ya zamana cewa baje koli bayan baje koli bayan baje koli ba. In har za ka tafi wata ƙasar, ba wai cin ribar mai baje koli ba wai ka je ka saida ba a ranar ka ƙarar da kayanka ba shi ba ne cin riba. Shin wani irin network ka gina, mutanen da ka haɗu da su yau, irin wannan ya zamana cewa sana'a ta gini wajen samun musannin mutanen da za su zo su ci riba, wanda za su zo musamman, wanda za su zo su sai kayanka, kuma wanda za su kasance bayan baje koli abin da za su samu. So a ƙarshe dai in ka duba ga ba wai abin da aka yi a baje koli ba, abin da ya biyo baya shine cin ribar masu kasuwa.
Ke kina zuwa baje koli?
Ina zuwa sosai.
Duk da ma na ga ke kina sai da ba wai abincin da za a ci a take a wurin ke sayarwa. Ke kina sai da grains ne, garin da ake sarrafa kenan, kuma ba ma wai irin wanda mutane suka san shi ba.
Haka ne.
Amma kuma duk da haka baje koli ɗaɗɗaya ne in aka yi baki kan je. Kina samun riba ne ya saka kike zuwa, ko kuma kikan je ne kamar yadda ya ce networking? Saboda kayan naki na lura kamar masu diabetes haka za su more shi. Yawa, amma kai wanda lafiyar ka kalau zaka so a ce ka ci abin da ka saba da shi.
Haka ne. Business ina ba wanda za a ci a wurin ba, ba abin da zaka ce za ka yi testing a wurin ba ma ka san Yawwa.
ɗanɗana shi.
So saboda haka ni yanda nake strategy business ina shine ina na fi ba wanda baya son ya siyar da kasuwanci.
Sosai ma.
Sales is good, zaka ji daɗi, rawa ma zaka yi in kai sales mai kyau, kin gane? Amma saboda irin business ɗin da nake yi, ni na fi son a ce na yi networking da mutane, na raba cards ina na
Tell us what you sell.
Ina siyar da healthy flours ne, irin su unripe plantain, su sweet potato flour, su semo flour mix, su rice flour, healthy flours dai, abubuwan da ke kar da lafiyar mutum. In kin san kamar for example wanda yake da allergy zuwa maybe eating wani irin semo aka, in aka yi testing semo namu is different. Kin gane? So it's something that mutum ko ma wani inda ke da maybe zaki je, "I'm allergic to semo," a baki taba cin semo in MBA HY Enterprises ba, saboda shi daban ne. Amma kuma saboda irin abinci ɗan irin kasuwan mu ba wanda zaka iya ɗanɗanawa ba ne a wurin, sai ka tafi da shi. So ni bana as in bana bothering sosai akan Yawwa, sai an yi sales ɗin nan.
Baki dagewa dole sai an siya.
Kamar in na je any trade fair yanzu, ina ba da sample packs kyauta. Kin gane? In ka taɓa Yawwa, ka ci kaɗan ka ji, sai ka zo ka neme mu.
Ga semo na je ki ɗan ci kaɗan. Shine
Kin gane? So shine abin da ni ke kai ni trade fairs ɗin nan.
Ba ka ganin kaman kuɗin nan da kuke saka na rumfan nan kaman yayi yawa? Akwai waɗanda kaman masu tasowa yanzu. Yanzu a ce ni gullisuwa nake sayarwa, jarin na bai wuce 100,000 ba, sai ka zo ka ce kuma in sayi rumfa kwana 2 250,000. Malam Ahmad, to ni idan ni ina so in je, ya za a yi da ni?
Wani ƙalubale ne ƙwarai da mu muke fuskanta yau da gobe.
Because tun sanda muka fara fair, ina ga yanzu in ka auna tun 2016 da muka fara.
Duk da dai ni ka taɓa bani kyautan stall har guda biyar. Ka ba wa masu ƙananan wannan, sannan zan maka shaida.
Gaskiya ne.
Ni ma na miki shaida.
So Muna ba da stall da kuɗin funa, idan na faɗi kuɗin sai a yi mamaki, wani lokaci daga 20,000 tun 2016 da muka fara har zuwa abin ya yi ta gaba gaba ya girma haka, yanzu muna ba da stall 300,000 har wurin kusan 400,000.
Kin bani.
To, abin da yake faruwa shi
Malam Ahmad, talaka ba zai je baje koli. Malam Ahmad, talaka ba zai je baje koli ba.
To, abin da yake faruwa abubuwa biyu ne suke ciki. Na farko, muna yunkurin ganin cewa mutane da dama sun samu ƙoƙarin yadda za su baje koli, na farko kenan. Sannan shi kanshi a baje koli in za a yi, muna ƙoƙari ya zamana mun samu sana'o'i irin naki wanda yake zamana cewa akwai registration, akwai wasu duka certifications ɗin da ake buƙata don sana'a da ya zamana ta yi ƙwari, ta kafu da kanta. Wanda har a haka muke ba da shawarar cewa idan sana'a ka bata kai, in tana baby stage ne, wannan bai kamata a ce ka fara fair ba tukuna. Za ka iya fara tsayawa ka gama renon sana'ar har ta kai wannan matakin da za ta iya fara participating a wannan event ɗin. Sannan kuma sai muka ce to, na biyu, muna ƙoƙarin ya zama na cewa mun samu damar da za mu sama wa businesses ɗin sauƙi, duk da muna magana economy da sauransu, mu ma duka a cikin economy din muke.
Kamar na yarda da kai.
So don haka in dai har ana yin abu ne da za a iya, in za mu karya kuɗin stall ɗin, duk da haka ma yadda na faɗi kuɗin a karye yake, musamman saboda muna samun sponsorship, muna samun partnership, muna samun sauran gudunmawa da yake sawa muke iya rage kuɗin. Har da na faɗa akan yadda ake, in muka bari akan yanayin yadda za mu yi ne wai akan kawai kuɗin stall shi zai biya duka waɗannan abubuwan da suke involved, sai ga at the end of the day businesses ɗin ma ba za ma su iya ba gabaki ɗaya, sai kuɗin yayi yawa.
Kamar wani irin rumfa ne zai iya kaiwa har 400,000?
To,
Yakan zo da wasu benefits ne?
Yawwa, to yadda muka yi shine sai muka rarraba shi segment zuwa segment, tunda mun san cewa ba duka sana'o'i ba ɗaya suke ba. Akwai wanda suke tasowa, akwai wanda suke tsakiya, akwai wanda sun ma kai Yawwa.
Sun kokare.
So don haka sai muka ce to shikenan, muna da tebura, sai muka karya kuɗin su. Tebura akan za mu sai da shi 150,000, 200,000 da haka. So kuma ya zamana akwai kuma cubicles. Shi wannan cubicle ɗin kaman kafa maka rumfa ce, rumfa ce sosai za a kafa maka ita. To mutane da dama sun fi sha'awar wannan, musamman wanda suke da ɗan tsaka-tsaki da manyan, sun fi sha'awar wannan saboda wannan shine ya fi dacewa da irin sana'arsu, saboda packaging ɗin sana'arsu da sauran yanayin yadda za su yi displaying kayansu yadda ya dace. Sai kuma muka ce to shikenan, na waje wanda suke waje su ma ga irin yanayin yadda za mu ba su. So duk waɗannan gudunmawar. Sannan na farko, idan mutum ya yi rijista, mu kamar a Glitz Fair, idan mutum ya yi rijista, na farko is entitled to za a yi masa publicity, zai zo za a yi masa video a duk inda yake, za a je za a yi masa video, professional video Kyauta a cikin wannan kuɗin.
Kyauta kuma kuke yi.
Ya zama na cewa za a yi masa video, za a yi shirya masa flyers, za a shirya masa vendors kit. To kuma muka gane cewa duk da haka ba mu gama ba. So muka ce to wai mu tura ka fair ba tare da mun koya maka yanayin, mun baka orientation na yanayin yadda za ka
Ka sayar
Sayar da kasuwa.
gudanar da sayar da kayan ka ba ma mu maka adalci ba. Muka ce to za mu yi maka master class training ne wannan kyauta duk a cikin wannan kuɗin. So za a horar da kai akan yanayin yadda za ka mai packaging kayanka, yanayin yadda za ka yi mu'amala da mutane a wajen, yanayin yadda za ka karɓi database. Kamar yadda na faɗa, cin ribar participation a fair ba wai siye da sayarwar da aka yi ba a wannan ranar. Mutanen da ka sani, mutanen da suka karɓi contact ɗinka ko product ɗinka suka tafi da shi gida, sannan kuma suka dawo maka da shi. Za ka sha mamaki, mutum ɗaya sai ya yi maka wani abin da zai sauya maka yanayin kasuwancin gabaki ɗaya.
A matsayin ki na mai yawan zuwa wannan baje koli, kina ganin kamar akwai wani gyara da kike so ki ci na su Malam Ahmad, kamar akwai yanda za a yi su taimakawa ku masu zuwa, kuma ku ci riba, su masu ci riba?
Na'am.
Kina ganin kamar akwai gyara? Saboda shi na ji ya ce suna yin bidiyo kyauta, amma sau ba ki taɓa zuwa na shi ko?
Mm-mm, ban taɓa zuwa na shi ba.
Amma duk waɗanda kike zuwa, ke kike biyan kuɗi a miki bidiyon ki?
Ni nake, you are responsible for marketing in kima.
Kuma kikan biya kuɗin stall mai ɗan yawa?
Eh mana.
Sannan kuma ki biya. To kina ganin kamar akwai yanda zaki ɗan ci gyaran su Malam Ahmad su ɗan ƙara saboda riban ta zama an yi balancing equation?
Za ki ga in an fara abu, da an fara kaɗan kaɗan, da ki dan ba da lokaci kaɗan haka, da wanda ya kamata ya shiga da wanda bai kamata ya shiga ba, za ki ga kowa kawai ya fara yin abun. Musamman kamar maganar trade fair ɗin nan yanzu. Da bai yi yawa haka ba. Kin gane, ba kowa ke yin Trade fair ba. Wani ma yanzu ma bai ma da wani abun nan, kawai zai zauna nemi wani suna, kawai zaki je an ce miki wani trade fair, sai ma mutane ma su gaji da abun.
Bai san kowa ba.
Yawwa, saboda haka su yi maganan ƙungiyar nan, su tsara abun sosai, kin gane, saboda kowa, because in suka yi spacing abun, I can promise you that vendors za a fi samun riba, saboda mutane ba za su gaji da abun ba.
Komai na rayuwa akwai ƙalubale a cikinsa. Wasu ƙalubale ka fuskanta tun daga na farko har yanzu zuwa na taran nan?
Gaskiya major challenge gaskiya da zan iya magana shine akan maganar na irin partnerships ɗin nan da spirit ɗin collaboration. Mutanenmu da dama ba su son collaboration. We extend a hand to a lot of entities, a lot of individuals da sauransu to collaborate and do something. Ba za ka same shi yadda kake so ba, ko kuma za ka same shi ne lopsided, irin gaba ɗaya ba zai kai yadda kake buƙata ba.
kake so
To amma tun da muka taho, alhamdulillah, partners ɗin wasu tun da muka fara ɗin har yanzu ana tare.
har yanzu
Wasu team ɗin tun da muka fara har yanzu ana tare. Sai san barka.
Masha Allah. Kasancewar ki wacce ba ta sai da abin da yake nan a ko'ina, yaya kasuwar ki take?
Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Gidaje ɗaya ne ba a san ki ba.
Ba ma maganar sanin bane, kin gane, akwai abin da for me I'm okay, alhamdulillah. Wani that is not success for him. Kamar wanda ya je baje kolin ne yanzu, in kika je, for example, da a ce kayanki 50, kika ce sold out, wani kuma ya je da 200, ya ce ban sai da komai ba, or maybe ya siyar da 100, for example, amma zai ce "I didn't sell out." Kin gane? Kin ga there is a pattern of
Ungratefulness.
You understand what I'm trying to say? So shi yasa na ce ni dai alhamdulillahi, tunda na fara zuwa baje koli, mutane an san da
Da ke na lura shi wannan baje koli yawanci kashi 80 ɗinsa duk mata ne a ciki. Mata ne suka fi zuwa. Me yasa mata sun fi maza
Kasuwanci.
Yawwa, kasuwanci da hazaƙar neman kuɗi ne, ko kuma dai shi baje kolin mata friendly ne?
Gaskiya wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai, kuma mun saba samun irin wannan. Ko kwanakin baya ma ba a daɗe ba da muka yi meet and greet ɗin mu, an tattauna irin wannan abin. Kuma babban abin da yake faruwa shine da muka yi namu research ɗin, sai muka ga cewa Binciken, sai muka gani cewa akwai mafi akasarin sana'o'in da suka fada cikin bracket ɗin da ake nema wajen wanda za su yi participate in a fair, wanda suka yi fi yawa a ciki yawanci mata ne, musamman magana da muke faɗa na SMEs, small and medium scale enterprises kenan.
Naku binciken. Ƙananan sana'o'i.
Ƙananan sana'o'i, matsakanta da kuma manya da cike ciki. So don haka sai muka duba muka ga to lallai in dai har muka ce mu a fair, Glitz Fair, it's for everyone. Kuma idan muka saka marketing ɗinmu muka fara yi, sai ga yawanci wanda suke participating, yadda ka faɗa, kashi 80 zuwa 90 daga ciki sai ya zama na cewa an ga duka mata ne a ciki. So amma abin da yake faruwa shine ƙwarai yana nuna cewa mata yanzu sun fi maza hazaƙar neman kuɗi. Kuma neman kuɗi a irin salon irin sana'o'in da suke yi ya bambanta da irin sana'o'in da maza suke yi.
Ko za ka bani misalan sana'o'in nan?
Misali yanzu irin sana'arta yanzu da ta faɗa, zai yi wuya yanzu in zaki nemi mace ko zaki nemi waɗanda suke da irin waɗannan sana'o'in a Najeriya baki ɗaya, akasarin wanda zaki fi samu zai kasance mata ne.
Mata ne.
Amma idan ya zama na ce maza kuma muka duba sai muka ga to maza suna sana'o'in ƙwarai, to amma maza sun fi yin trade, siye da siyarwa, su siya su sara kai su saida.
Siyarwa.
Maganan ko textile ne shine suke cikin kasuwanni ko manyan kasuwanni na textile market ko wani abu.
Menene textile?
Kaman abin da ya shafi harkar atamfa haka, harkar shadda da sauransu, ko kuma abin da ya shafi harkar kayan waya, gadgets, ko kayan kwamfuta, ko kuma wasu kayayyakin daidai abubuwan da zaka saro shi ka saida kuma dan ka ci riba. So maza ta wannan ɓangaren maza sun fi yawa. Sannan kuma sai maganan ɓangaren da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi agriculture ko harkar noma haka da sauransu. To amma dai akasarin sana'o'in da muke da su wanda yake buƙatar fasaha, da yake buƙatar innovation, wani saka sabon wani tunani cikin sarrafa wasu abubuwa da zaka samar da wani abu mai kyau, ko wani processing abu wanda zaka sarrafa shi ka fito da wani abu mai kyau, akasari mata ne.
A matsayin ki na mai yawan zuwa baje koli, mai gidan yana baya samun matsala da wannan satin ki, wannan watan ki ce zan je baje koli, wata watan ki sake ce akwai baje koli, kuma na san kina da 'ya'ya?
Na'am. Harkanmu na mata, especially in kana da aure.
Ba abin da za ka yi in dai ba a baka support ba, ba za ka iya yi ba. So for the fact that mutum ma ya iya fita, ai an ce maka ka fitan ne, in an baka izinin fitan ne. In ba a baka ba, ba za ka iya ba.
Sosai ma.
So definitely in an baka izinin fita, za a baka duka support ɗin da ya kamata a baka. So in dole ka fita yau yauwa, exactly.
Ba kawai je ki ba ne, kuma ana wurin tare da ke.
So in za ka fita, in zan fita yanzu, definitely na riga na san if I'm not around, gida na nan lafiya lau saboda shi yana nan. You understand? So ni kuma an bani dama in fita in je in nema abin da zan iya kiran wannan nawa ne. To kin ga, so in ana haɗa hannu haka, ba za a samu matsala ba, komai zai zama lafiya lau.
Ke wani shawara za ka ba wa 'yan uwanka masu yin wannan baje koli na game da yadda ya kamata ku fito ku haɗa kanku?
Wannan kira ce da take da matuƙar mahimmanci a yanayin nan yanzu ƙwarai da gaske. Kuma duk wani wanda yake participating ko duk wani wanda yake yin fair ƙwarai zai san da cewa lallai ana buƙatar a zauna don a yi regulating yanayin yadda fair yake kasancewa.
Haka.
Na farko dai ya zamana cewa mun fitar ma da kanmu wani ko ƙungiya ko yaya za mu kira ta, wani dai platform ko wani wata farfajiya dai da za mu iya tattauna matsalolinmu na farko.
A kuma samu shugabanni.
Sannan na biyu, yawwa, dama in dai za a ƙirƙiri ƙungiyanci dole za a samu shugabanci ko ya yake, ko temporary shugabanci ne.
Dole za a samu.
To sannan kuma ya zamana cewa mun saka wa mun koya ma kanmu na farko haƙuri, sannan mun koyar ma kanmu collaboration. Kuma ya zamana cewa mun wayar da kanmu ta ɓangaren gane cewa shi business in dai mutum yana operating a cikin industry ɗinka, to abokinka ne na ku zauna ku yi shawara tare. Ƙwarai duk da industry ɗaya ne, to amma market ɗin yana da girma kuma market ɗin can contain everyone. To amma in dai har aka zauna aka cuɗanya aka yi shawara, za a sama wa juna mafita. Kuma wannan mafitar da za a sama wa juna, duka waɗanda suke cikin wannan tattaunawa su za su kasance wanda za su fara cin ribarsa.
Me za ki iya cewa mata 'yan uwanki waɗanda suke da niyyar shiga baje koli?
Okay.
Sannan kuma me kuma za ki sake cewa mazajensu na gida akan ba su wannan dama na suna fitowa suna zuwa irin wannan baje koli domin taimakon su ne ai.
Okay.
Suna ƙarfafa musu gwiwa ne na ka tashi ka dogara da kanka.
Haka ne. Haka ne. Shawara na zuwa wurin mata shine in na farko dai duk abin da za ki yi, ki shiga da tsoron Allah.
Haka.
Na farko kenan. In kika shiga da tsoron Allah, ki yarda da kaddara. Saboda ai kin san a rayuwan nan some days za ki ga ba kullum ake cin riba ba.
Haka.
Kin gane? So ki sa a zuciyanki, ki yi tawakkali a zuciyanki cewa wai duk abin da Allah ya ce za ki samu, za ki samu. Kin gane? Kuma ba za ki samu, ba za ki, wannan abin da Allah ya ce za ki samu ba zai wuce ki ba. So saboda haka ki yi ƙoƙarin ki. Kawai ni dai damuwa na shine in mutum bai yi aikin da ya kamata ya yi ba, ka je ka zauna kana expecting wani magic ya zo ya faru. Ka saka aikin da ya kamata ka yi, ka yi packaging ɗin product ɗinka da kyau. Ba wanda ke ganin lokacin da kike haɗa product ɗin, to Allah na ganin ki. Kuma it's very very important a ce mutum in kana sayar da abu kana jin tsoron in Allah zai zo ya tambaye ka wannan abun da na sa na ce miki 1 kg ne, ni na ma fi son ya fi 1 kg saboda in fita hakkin mutum. Saboda kin ga hakkin nan is very very important. Saboda kar ki ce saboda kina neman riba ki je ki sa abun da bai kai abun nan ba, mutum ya je gida ya dinga tsine miki yana ce miki wani irin abu ne aka bani haka. Kin ga abun ba daɗi.
Me za ki ce ga mazaje da suke gida?
So kuma mazajen da suke gida su ba su support ɗin da suke buƙata na wurin na farko ma musu addu'a. Kin gane? Aka musu addu'a, aka ba su the right support ɗin, yes, aka ba su the right support.
Ƙwarin gwiwa.
Ko mijinki ma in yayi support ɗin shi ma maybe yana da network ɗin shi ma da kanshi, zai ma iya miki marketing ɗin product ɗinki, yana gaya musu, "Ah, matana na wannan abun fa, gashi gashi gashi, ana taimaka miki haka." Ana iya supporting ɗinsu.
Kamar yadda producer yake tallata mana abincin matarsa.
Yauwa, kin gane? A dinga supporting mata haka saboda kin ga economy in Nigeria nan, ba ma Nigeria kaɗai ba, yanzu abubuwa ya zama yanda yake, dole a haɗa hannu ne, kin gane, saboda gida da yanda muke mu'amalan komai dai yayi lafiya lau.
To jama'a, laifin daɗi ƙarewa. Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.